Me zai faru ba. A lokacin da kake da dama, a lokacin ne za mu yi amfani da damar mu saboda mu ga mun yi abun da ya kamata. Inda in lokacin da damar ta gushe mana, ba lalle ba ne ya zama cewa gangan jikinmu zai iya. Ko da zuciyarmu tana da buƙatuwa da ta yi abu, amma gangan jikin ba lalle ba ne shi ya iya gabatar da abun da muke tunani haka ɗin. Baran manta wurin da na baku wani ɗan takaitaccen jawabi haka. Wani dattijo ne, baba ne haka a wurinmu. Sai ana ba shi labarin irin yanayin da ake yanzu harkar tono, ake harkar tono ɗin nan. Sai yake cewa to shi ba za a ɗauke shi ya je ramin ya yi tono ba. Sai na ce to ai in ka je za ka gama iya wunin ka ko ka yi sati ma bai wuce ka tona buhu ɗaya ba. Sai yake cewa to shi a da in ya shiga, in ya fara tono, na ce to ai yanzu zuciyarka ne take bugawa. Kake ji har yanzu kaman gangan jikinka irin na da ne. Amma yanzu zuciyar ne kawai ya rage ma haka. Sai yake gani ya ce ka, amma kuma maganar naka haka ne. Dan yanzu da za ka ce in yi gudu daga nan zuwa wuri kaza ma zan ce ba zan iya ba, ƙarshen ta ma in faɗi a hanya. Sai ce to ai har yanzu kana jin kamar zuciyarka zai iya wannan abu, amma gangan jikinka ba zai iya aiwatarwa ba. To wannan abun haka yake. A duk lokacin da shekaru ya tafi, ƙarfi ya ragu, za ka ji ga abu kana ganin eh za ka iya kamar, amma kana fara sai ka ji ba za ka iya yin wani abun da ya kamata ba dangane da dai ayyuka na motsa jiki hakan nan. Amma zuciyarka za ta rinƙa sharɗa ma ai kai ka fi haka ma. Abun da kai ma da kana ɗan shekara 15 ma, yanzu za ka iya ninka shi hakan nan. To ba za mu fahimci haka ɗin ba sai mun kai wannan level ɗin. Amma dai at least yanzu ya kamata mu gane haka, mu yi kuma amfani da wannan damar. Kar mu tsaya mu sakankance, mu yi wasa da shekarunmu, ya zama cewa shekarun namu sun ƙare sannan kuma ba mu yi amfani da damar mu na abun da ya kamata mu yi ba hakan nan. Musamman taimakon su jagora hakan nan. Wannan abun shine abun da ya kamata mu 'yan uwa mu sa a zukatanmu, mu ɗora ma kawunanmu cewa taimakon jagora wajibi ne. Wannan abun ya kamata mu ɗora ma kawunanmu, mu taimaki jagora. Wannan wajibi ne a kanmu. Duk da idan muka mai kanmu muka wa, amma physical ya kamata mu fito mu yi aiki in har muna so gobenmu ta kasance. Saboda kafin mu an yi magabatanmu, wayanda suka jajirce har yau har gobe da su ake ta bugawa. Akasin hakan kuma sai dai kuma wani labari na daban. To, da wayannan kalmomi dai nake takaita magana na hakan nan, sannan kuma dai still dai shi kafin zuwa addu'a hakan nan, za mu ƙara shi gayyatar wakilin su matasa na wannan unit ɗin domin ya gabatar da jawabin godiya dangane da
Assalamu alaikum warahmatullah. Abubuwan jiya na yi jawabi sai na manta ban yi magana ba akan abin da ya shafi aiki na aikin. Aiki na aikin abin da ya shafi haƙƙin shuhada. An fahimci wannan? Yana da mashhur muhimmanci. Da Allah kowane ɗan uwa da kowace sista su zamo jakadu wurin tunatar da 'yan uwa matasa da 'yan mata idan an koma haƙƙin mu'assasa ta shuhada. An fahimci wannan? ₦100 a wata, a shekara 1,200. In kuma Allah ya sa mutum yana da tsari da kuma ji, zai iya shiga aji na ƙaramin aji, ajin Ruhullah, 24,000. Sai zamo ya samu wakilin mu'assasa ya bayar. Wannan yana da mashhurin muhimmanci, saboda yanzu a harkar nan za a tantance irin mu masu farin gemu da irin ku matasa da kuma mata. Kun ninninka mu da yawan gaske. To da matasa za su tsayu da ba da haƙƙin mu'assasa ta shuhada, to lalle za a samu haƙƙi mai gwaɓin gaske. To amma sai zamo gaskiya ba a samu abin da ya kamata a samu. Wannan dai ɗan tunatarwa ne. Yanzu an shiga sabon shekarar aikin mu'assasa. Dama akan yi yawmu shuhada a watan Rajab. Ba mamaki wasu da yawa a nan ba su sauke haƙƙinsu na mu'assasa ba.
Sai ya tura. In ya tura kuma ya nemi wakilin mu'assasa ya sanar da shi cewa na tura kaza na mu'assasatu shuhada. In kuma akwai wanda aka ba su injin mai kama da POS, ga Muhammad can. In ma yanzu a nan kike da kuɗi ko kake da kuɗi na mu'assasa za ka bayar, ƙofa a buɗe take. Ga Muhammad can da injin na mu'assasa, sai ka ba shi ya buga sunanka, ya sending ya baka receipt ɗinka. Da Allah wannan dai tunatarwa ne. A tausaya a dinga ba wa 'ya'yan shahidai haƙƙinsu. A gurguje da shi ake biya musu kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta kawai ake iya biya. Amma da ya kamata a ce duk ɗawainiyansu wannan receipt ɗin ya ɗauka. To 'yan uwa da yawa ba sa iya bayarwa. Kamar da malam yake faɗa, inda za a samu 'yan uwa aƙalla miliyan 1 duk wata kowa ya ba da ₦100, za a samu naira